Na kafirta makwabcinsa. Tarahum abadan fi tanazu'i, har abada zaka same su cikin tanazu'i ne, ma'ana jayayya, wa tabaghud, da ƙiyayya, wa ikhtilaf, da yawan samun saɓani, babu haɗuwan kai tare da su. Mana ce tanqadi a'maruhum, shekarun na ƙarewa a irin wannan, walamma tattafiq kalimatuhu, amma kalmominsu ba su iya haɗuwa wuri ba. Shekarunsu gaba ɗaya ya zo ya ƙare, mutuwa ta ɗauke su, amma ba su sami ittifaƙi ba. Kamar yadda Allah ce tahsabuhum jami'an, za ka yi tsammanin kansu a haɗe yake. Allah ce wa qulubuhum shatta, amma zukatansu kuma a rarraba ne. Zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Wannan abin ya faru ne saboda sun kasance mutane ne waɗanda ba su da hankali. Malam sai ce awa ma sami'ta, shin kai baka samu labari ba, annal mu'tazila, lallai mu'tazilawa, ma'a ijtima'ihim fi hadha al-laqab, tare da haɗuwarsu a wannan laƙabin ta mu'tazilanci, yukaffiru al-baghdadiyuna minhum al-basriyin, wato 'yan Baghdada suna kafirta 'yan Busra, wal basriyuna minhum al-baghdadiyyin, mutanen Busra kuma suna kafirta mutanen Baghdad. Wa yukaffiru ashabu Abi Ali al-Jubba'i ibnahu Aba Hashim, ɗaliban Abu Ali al-Jubba'i suna kafirta ɗansa, wato shine Aba Hashim. Wa ashabu Abi Hashim yukaffiruna abahu Aba Ali, ɗaliban kuma ɗan suna kafirta babansa, shine Abu Ali al-Jubba'i. Kaga wannan shine dama sakamakon biɗa. Wa kadhalika sa'iru ru'usihim, hakanan sauran shugabannin nasu, wa arbabul maqalat minhum, da waɗanda suke da zantuttuka, ma'ana ma'abota zantuttuka a cikin su. Idan tadabbarta aqwalahum, idan kai la'akari da maganganunsu, ra'aitahum, zaka same su mutafarriqina, wato kansu a rarrabe yake, yukaffiru ba'duhum ba'da, sashi na kafirta sashi, wa yatabarra'u ba'duhum min ba'd, kuma sashin suna barranta daga sashi. Malam sai ce wa kadhalika al-khawarij war rawafid, hakanan khawarijawa da su ma rawafid, ɗan Shi'a, fi ma bainahum, a tsakanayensu haka matsalar take. Wasairul mubtadi'a, sauran 'yan biɗa, bi masabatihim, kaman wa'annan ne a matsayin su suke suma haka. Malam sai ce wa hal ala al-batil dalilun afhar min hada, shin akwai wani dalili da za a kawo da yafi bayyana gabata irin wannan dalilin? Babu dalilin da za a kawo da kuma yafi fitowa fili irin wannan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina farraqu dinahum, lallai wa'innan da suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, kai fa ba ruwanka da su, kai ahlus sunna kar ka shiga, kar ka yi intima'i gurin su. Innama amruhum ila Allah, al'amarin suna ga Allah, kai dai ka tsaya akan sunna. Ina ba ta mun gane ko? Malam sai ce wa kana sababu, dalili ya kasance fi ittifaqi ahlul hadith, wato inda ahlul hadisi suka samu haduwan kai. Kamar za ka tambaya, to menene dalilin da ya sa wa'incan suka dinga rarrabuwa da kafir da juna da kin juna, amma malaman hadisi kuma suka samu ittifaqi kansu a haɗe yake da son juna? Malam sai ce sabab shine annahum akhadhu ad-din min al-kitabi was sunnah, su malaman hadisi sun ɗauki addinin su daga alƙur'ani da sunna, wa tariqan naqli, da kuma hanyar cirato magana, sun ji daga malaman su wane har ya tuke ga manzon Allah. Fa awrathahu, sai wannan naqalin ya ba su, ya gadar musu da al-ittifaqa, haɗin kai, wal da ainihin fahimtar juna da faɗuwar zuciya. Wa ahlul biɗa, su ko yan biɗa, akhadhu ad-din min al-ma'qulat, kawai addinin su daga hankali suka dinga, hankali zai ɗauki wannan, eh to bari mu bayar. Wal ara, da ra'ayi, wani ya ce kaza, ce a ne ra'ayina ya canza, ba zan bi ra'ayin wani ba. Fa awrasahum al-iftiraq wal ikhtilaf, sai ya haifar musu da kungiyanci da kuma saɓani a tsakaninsu. Mala ya ce wannan shine na farko. Asaniya, na biyu, minha akwai al-aqlu wal ilm wal fahm was sidq, wato abinda tafiya ta manhajus salafi take gadarwa. An gano wannan da kyau ko?
Malam sai ya ce na farko akwai al'aqlu, hankali. Dukkan wanda yake salafi zaka ga Allah ta'ala ya azurta shi da hankali. Wal ilm, Allah ya ba su ilimi. Wal fahm, kuma akwai fahimta. Wasidq, kuma zaka ga suna tafiya akan gaskiya ne, ba kan ƙarya suke tafiya ba. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam yana cewa, wa huwa yatakallamu an manzilati a'immatil huda, yana magana ne akan matsayin shugabannin shari'a irin su Imam Malik da sauransu. Ga abin da Imam Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce wa minhumul Imam Ahmad, daga cikin su akwai al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Malam dan Taymiyyah ya ce wa kullu man istaqra'a ahwal al-alam, dukkan mutumin da ya bibiyi halin duniya, ya tsaya ya karanta, ya yi la'akari da yadda duniya ta kasance na hali, irin yadda duniya ta tsinci kanta, wajadal muslimina, zai samu musulmai ahad, ma'ana sun fi haɗuwan kai, wa asad aqlan, kuma sun fi daidaituwar hankali. Zai samu musulmai ahad, ma'ana sun fi samun haɗuwar kai, wa asaddu aqlan, kuma hankalinsu ya fi daidaituwa. Ba sani ba ko an gane. Wa annahum yanaluna fil muddati al-yasira min haqa'iq al-ulum wal a'mal ad'afa ma yanaluhu ghayruhum fi qurun wa ajyal. Idan ka ɗauki musulmi, ka ɗauki wanda ba musulmi ba, sai ka ga cewa a cikin mudda yasira, ɗan ƙanƙanin lokaci, musulmai suna samun waɗansu zurfafan ilimi da kuma aiki da abin da suka samu, ninkin ba ninkin abin da in ka haɗa su da wanda ba musulmi ba za su samu, ko ba haka ba? Ma'ana za ka ga cewa musulmi sun fi kowa ci gaba. Yau idan ka ɗauko ilimi, ko da na boko ne, ka ɗauko ka ije, ka ɗauko musulmi ka ije, ka ɗauki wanda ba musulmi ba ka ije, wane ne kake ganin ya fi gane karatun? Musulmi ya fi ganewa. Ina ba samu gane ko? Malam sai ce wa kadhalika Ahlus sunna wal hadith, haka nan su ma Ahlus sunna da malaman hadisi, tajiduhum kadhalika, zaka same su kamar haka, mutamatti'ina, suna jin daɗi da ilimin su. Yanzu ba abin da yake ma jin daɗi irin ka ga ka zo ka karanta qala Allah wa qala Rasulullahi, ka je gida ka kwanta kana bin shayi, ko ba haka ba ne? Amma duk ɗan bid'a idan ya zo ya kawo wata rudu, wallahi yana bacci irin sa ɗaya a rufe ɗaya a buɗe ne, yana tsoron ya samu da kullu sayhatin alayhi. Eh, yana tsammanin fa akwai su Malam Ibrahim, akwai su shiyo a fadila tullabul ilm as-salafiyya as-salafiyyun, za su yi masu rudu ta ƙofar da ba sa tsammani. Eh mana, haka ne ko ba haka ba ne? Za su yi musu rudu, wane ya faɗi ƙarya ne, a ce an hau kan mimbari, wane ya faɗi ƙarya, ya mu manzan Allah ƙarya, saboda haka ba daidai ba ne. Za ka kullum san kullum cikin fargaba suke. Amma kai Ahlus sunna kana faɗin qala Allah qala rasuluhu, je gida ka kwanta kai bacci, sai ga cewa wani ƙiba kake samu, ko baka ƙiba ba kana samun natsuwar zuciya. Ai wani kuma abin da Allah ta'ala ya yi ma Ahlus sunna, suna tamattu'i da rayuwarsu, ilimin su, in suka samu ilimin su babu confuse a cikin ilimin, daidai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, eh, mun yi imani, ba zai mana ƙarya ba, mun ɗauka mun yi imani, amanna bihi kullu min inda rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. An gane wannan da kyau ko? Malam sai ke cewa mutamatti'in, wa dalika, dalilin da yasa haka, li'anna i'tiqad al-haqq al-thabit yuqawi al-idrak, saboda aqida ta gaskiya tabbatacciya yana ƙara ƙarfafa ma mutum ƙwaƙwalwa, yana ƙara gina ma mutum ƙwaƙwalwa ne, ko bai gina ma ƙwaƙwalwa? Eh, wa yusahihuhu, kuma yana ƙara inganta wannan ƙwaƙwalwa. Qala ta'ala, Allah ya ce wallazina ihtadaw, waɗanda suka shiryu, zadahum hudan, Ubangiji ta'ala zai ƙara musu shiriya, zai dada musu shiriya, wa atahum taqwahum, kuma zai ba su tsoron Allah su. Wa qala, Allah ya ce walau annahum fa'alu, inda a ce su sun aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da ya fi musu alkhairi, wa ashadda tathbita, da kuma ya fi musu tsananin tabbata. Allah ya ce wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, kuma da mun ba su lada a gurin mu, lada katotan lada. Na'am.
Ban ji ba, daga murya.
ولو أننا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم.
Eh, to wannan babu shi a cikin nan wajen, an gane ko? Amma dai mahallin shahidin ne da yake so ya nuna mana, ina ba sa mun gane ko? Saboda haka wannan shine al-asl, wannan shine al-asl, ina ba sa mun gane ko? Aiwa, sai yake cewa wala hadainahu, kuma da mun shiryar da su siratan mustaqima, hanya miƙaƙƙiya, ma'ana al-manhaj salafi. Wa hadha yu'lamu taratan bi mawarid an-niza' bainahu wa bain ghayrihim. Wannan ana iya gane wato khasa'is na Ahlus sunna a yayin da musu ya zo tsakanin su Ahlus sunna da wasu su yan bid'a kenan, an gane ko? Fala tajidu mas'alatan khulifu fiha illa wa qad tabayyana anna al-haqq ma'ahu. Babu wata mas'ala da za a samu da zaka ga an saba ma Ahlus sunna akai, idan ka bibiya, kai ne san gaskiya, idan ka je ka bibiya hanyar ka duba, sai ka ga cewa ai Ahlus sunna sun fi kowa gaskiya a wannan qadiyya. Babu inda zaka ga matsala ta faru tsakanin Ahlus sunna da wasunsu wai ka samu Ahlus sunna su ne ba su da gaskiya. Wallahi sai ka samu sun fi gaskiya a wurin, su ne ke da gaskiya. Mali sai ce wa taratan, wani lokaci kuma bi iqrari mukhalifihim, waɗanda suka saba musu din zaka ga suna iqrari, suna tabbatarwa cewa eh, gaskiya ne, wa ruju'uhum ilaihim duna ruju'ihim ila ghairihim. Zaka ga cewa dan bid'a yayi zurfi a bid'a, a yayin da Allah ya taimake shi sai ya ce gaskiya ba ahlul hadisi su ne suka fi gaskiya, kuma za mu dawo. Yanzu misali da zan baku, ba zan zurfafa muku saboda lokaci. Ku duba al-Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali, duk da yadda ya zurfafa da cikin ilmul kalam, ilmul falsafa da sufiya, tasawuf da ya shiga ciki ko, amma kuma da ya so rasuwa ne ake ba da tarihi, aka ce yayi nadama, ya ce tariqatul muhaddithina aslam, eh, hanyar malaman hadisi ya fi zama zaman lafiya. Aka ce a ya rasu, an samu ya rasu akwai Sahihul Bukhari a kan shi, ya yi jan Sahihul Bukhari a kan kirjinsa. Kaga wannan yana nuna maka cewa waɗanda suka saba wa Ahlus sunna, malaman hadisi, a ƙarshen rayuwarsu idan suka zo mutuwa suna nadama, su ce da ma sun bi hanyar ahlul hadisi. Ina ba samun gano wannan da kyau ko? Malam sai ya ƙara ce mana au bi shahadatihim, ko da shaidawansu, ala mukhalifihim, akan waɗanda suke saba musu, bil dalali wal jahl. Yan bid'a zaka ga malaman hadisi idan suka saba ma, idan mutum ya zo ya saba musu, zaka cewa eh, lallai suna cewa wayancan suna shaidawa cewa waɗanda suka saba ma malaman hadisi lallai batattu ne ko jahilai ne. Wataratan, wani lokaci kuma, bi shahadatul mu'minin, da shaidan mu'minai, alladhina hum shuhada'ullahi fil ard, su ne shaidun Allah a doron ƙasa. Ko ba mu gane shaidun Allah a doron ƙasa? Eh, mu'minai ba mu ne shaidun Allah ba? Allah ya ce wa yaj'alukum khulafa. Ba haka Allah ya ce ba? A ilahu ma'a Allah? Babu, babu wani abu bauta bayan Allah madaukakin sarki. Wa taratan bi anna kulla qa'ifatin, an gane ko, ta'tasimu bihim fima khalaf fihi al-ukhra. Yace wani lokaci zaka ga kowace ƙungiya a yau ko nan wajen ba ka samun yan kungiyancin hizbiya nake nufi ko, idan suka taso sun gano da'awa ta salafiya gaskiya ce, sai su ce yanzu mu ma salafiya ne, mu ne salafiya. Ko ba sa faɗa haka? To ku yi haƙuri, nasara na tare da ku insha Allah. Kada ku damu, a yi ta haƙuri. Inna sabra, inna nasra ma'a sabr. An gane ko? To kaga kowace ƙa'ifa tana riko da su a lokacin da waɗansu suka saba musu. Wa tashhadu bil dalali ala kulli man khalafaha, kuma suna cewa dukkan wanda ya saba ma hanyar malaman hadisi hakika dan bid'a ne, a'zamu mimma tashhadu bihi alaihim, fiye da girman yadda suke yin shaida da shi akan su din. Wannan yana nuna maka cewa hakika lallai wa'annan su ne maganganun da ake magana akan gaskiya. Malam sai ce fa amma shahadatul mu'minina, amma shaidan mu'minai, allazina hum shuhada'ullahi.